ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ثم اعلم أن الذنوب في الجملة ثلاثة أقسام. أحدها ترك واجبات الله تعالى من صلاة أو صوم أو زكاة أو كفارة أو غير ذلك، فتقضي ما أمكنك منها. والثاني ذنوب بينك وبين الله سبحانه وتعالى كشرب الخمر وضرب المزامير وأكل الربا ونحو ذلك، فتندم على ذلك وتدمر في القلب على ترك العود إلى مثلها أبدا. والثالث ذنوب بينك وبين العباد، وهي أصعب، وهي أقسام قد تكون في المال وفي النفس وفي العرض وفي الحرمة وفي الدين، فتستهل ما أمكنك في كل ما ذكر، ما لم يمكن رجعت إلى الله بالتضرع والصدق ليرضيه عنك يوم القيامة. ما كان بشك. Shehu ya ce sun mai ilam, sai sannan ka sani anna zunuba fil jumlati salatatu aqsami, cewa zunubi a jumlace in aka dunkule shi wato gunduma uku ce rak. Ahaduha, gunduma ta farko wadda take akwai zunubai iri iri a ƙarƙashin ta, amma dai wannan cibiyar su guda shine ke tarko wajibatin lahi ta'ala, barin wajibabbun Ubangiji madaukakin sarki, abubuwan da Allah ya wajabta to ka bar su ba kai ba, to wannan zunubi ne mai zaman kansa. Sai ba da misali ce min salatin, wato daga ciki akwai sallah, aw saumin ko azumi, aw zakatin ko zakka, aw kafaratin ko kuma kafara, aw gairi zalika ko kuma wani wannan. Fata kadima amka naka minha, sai ka rama abin da ya yiwu gare ka ko ka samu damar ramawa daga cikin wannan. To wannan zunubi kenan mai wato na ɗaya mai zaman kansa, barin wajibai, abubuwan da Allah ya wajabta. Su waɗannan abubuwan da Ubangiji ya wajabta ɗin nan su ma sun kasu kashe uku barin su ɗin. Akwai zunubin da idan ka yi shi ko ka wato wajibin da idan ka bar shi to ana neman ka da ramuwa kawai, kamar sallah, in ka bata za ka rama, in ka rama shi kenan ko babu sauran wata magana a kanka. Kashi na biyu kuma shine zunubin da idan ka bar shi za ka rama kuma sai ka yi kafara bayan ka rama shi, shine azumi. Idan ka sha Ramadan da ganganci ko ka karya shi da ganganci, za ka rama shi sannan kuma za ka yi kafarar azumi 60 in za ka iya. In kuma ba ko kuma za ka yi azumi 60 ko kuma ka ci da miskini 60 a maimakon wannan azumin. Wato za ka yi azumin kuma ka yi kafara, ko ka ci da miskini 60 ko kuma ka yi azumi 60 a maimakon wannan. To ga na biyu kenan. Na uku shine wanda idan ka yi babu zancen ramuwa, babu kuma zancen kafara, sai dai daga inda ka gane kana kuskure ka ɗora ka ci gaba da yin yadda Allah yake so, abin da ya wajabta maka din. Wannan shine bin iyaye. Wajibi ne akan kowa ya bi iyaye, amma idan baya bin su ya sa kafarsa iya wani guri ya dawa, garan da iga Ubangiji subhanahu wa ta'ala duba Allah ya da zai bi iyaye, to ba magana sai ya ramuwar sakacin da iko kuma saba musun da na da, ba magana sai ya kafara a kai. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala cikin suratul Isra'i da ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
A ƙarshe sai Ubangiji ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum. Allah shi fi kowa sanin abin da yake cikin zakatan ku dangane da ganin girman iyaye ko rashin sa. Sai ce in takunu salihina, sai shiru jumla a yadda masana na hau akwai ragowa. Ai in takunu salihina fa biha wa ni'mat, ko kuma fa hasanun. In kun zama nagartattu ne yanda Allah yake so to abin yayi kyau, alhamdulillah. To sai kuma wata jumlar ita ma sai aka cire farkon ta, sai wa illa, in kuma ba haka kuke ba fa, ba mutanen kirki ba ne, ba bin iyayen kuke ba fa, sai ce fa innahu kana lil awabina gafura, wanda suka ga Allah suka komo to me musu gafara ne, ya yafa na da kurin su dora akai. To wannan saka zunubi wanda yake wajibi mutum ya bari, to haka yake kashe uku, wanda zaka bar shi in ka ga Allah ka dawo hanya karama kamar sallah kamar zakka, ko kuma wanda in ka rama kuma sai ka yi kafara kamar azumi. Akwai wanda kawai ɗora a kai za ka yi babu zancen ramuwa ko kafara, shine misalin bin iyaye. To kamar zakka ita ma to akwai yar matsala ba a tantance ba. Idan mutum baya fidda zakka, ya samu dukiya sai ya ƙi fidda zakka, ya samu kamar shekara 10 ko 20 baya fitarwa, to lokacin da ya ga Allah ya tuba ya ce zai fitar, sai fa ya rama na baya. To wannan ramuwar a nan ce dole sai an yi taka tsantsan, kuma an san me malamai suka ce akan wannan. Idan mutum baya fidda zakka, ya samu shekaru baya fitarwa, sai kuma ya tuba zai dinga fitarwa, to ramuwar da zai shine idan shekara 20 ne ta kama shi baya fitarwa, to sai ya bincike a shekara 20 din na wancan shekara ta 20 dukiyarsa nawa ce, kai abin da zai kenan. Idan misali a ce a yanzu yana da kuɗi misali naira miliyan 1000, amma a shekara 20 can da suka wuce naira miliyan 30 ce da shi, to idan ya tashi fidda zakkar in ya ga Allah, aka ce sai a ɗora masa nisabin lissafin abin da zai fitar iba talaka na miliyan 30 kaɗai, shi zai ƙirga idan ga fitarwa tsawon shekara 20 ɗin nan har izo ta bana. A bana ne zai fidda na miliyan 1000, amma duk sauran shekarun na miliyan 30 30 kawai zai nisabi ya fitar. Haka ake fitar da zakka idan an kangare wa Allah ba a fitar ba, kuma aka ga Allah aka dawo za a fitar. To wannan shine tsarin da ake bi a biya bashin. Ba za a ce wai sai ka bi kowace shekara ka tantance ka ga nawa kake da shi ba. Aka ce shekarar farko da zakkar ta waje ba ka fitar ba, to da ita za ka yi lissafi kawai, shikenan. Sai ce wasani, laifi na biyu, zunubin bainaka wa bainallahi subhanahu wa ta'ala, laifi ne wanda yake tsakaninka da kuma Allah madaukakin sarki mai tsarkin sarauta. Shi ko ba wani abu ka bari na wajibi ba, a'a wani abu ya hana ka ka ci gaba da yi kuma. Sai ce ka shurbil khamri, kamar shan giya. Mutum yana sane je ya sha giya ko ya sha wani abu, domin kullu ma askara haramun qaliluhu wa kasiruhu, duk abin da yake sa maye da yawa mai yawansa da kaɗan ɗinsa duk haramun ne. Kamar irin su koken ɗin nan, su gwana, su sholisho da ake sha, su ganye, su fetur, duk waɗannan hukuncin su ɗaya da giya. Haramun ne a gurin Ubangiji musulmi ya sha wannan, Allah ya haramta masa. To in ya je ci gaba da sha, in ya ga Allah ya tuba shi kenan sai ya daina, ya isa, ba wani abu, daman laifi ne na an hana shi ci gaba da yi. Sai ce wa darbil mazamiri, haka da wato goga goge goge da irin su molo su kuntigi, su ne mazamir. To goga irin waɗannan su ma laifi ne a gurin Ubangiji, domin waɗannan yadda ka san in ana ruwan sama da damuna shuka ta dinga kyau, to haka waɗannan suke ƙara tofar da munafunci a cikin zukatan masu jin wannan. Don mutumin da yake jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe irin wannan na hululu, to kullum munafunci zai ci gaba da ƙaruwa a zuciyarsa. Shi yasa za ga a yanzu mafi yawan al'ummar mu akwai munafunci. Duk abin da kake so a yi da su na mutane sahihai, to in ka tara mutane ba sunan burjak, sai gaba sahihin da za a iya yin wani abu da shi a dogara da shi, saboda yawan kaɗe-kaɗe da ake ji, kowa ya ɗauka wannan ba abu ne mai wato mai matsala ba, amma zai dinga sa wato munafunci ta toho a cikin zukatan jama'a kullum, ya ta kyau, yana ƙara ƙaburi, yana ƙara ƙaburi. In aka yi rashin sa'a ya mamaye zuciyar ga baki ɗaya, shikenan kuma Allah ya sauke. Shi ma wanda ya ga Allah sai kurin ya daina, shikenan magana ta wuce. Wa akalin riba, haka cin riba shi ma haramun ne, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ita riba ma Ya ɗauke ta da zafi, ba a taɓa samun wani abu da Ubangiji ya magana a cikin Alƙur'ani mai zafi kamar riba ba. Domin ayar da ta yi magana a kan riba, kuma Ubangiji ya ta bin abin a hankali a hankali a hankali har sai da aka kai shekara ta 9 da hijirar Annabi alaihi salatu wasalam, sai da Annabi alaihi ya rage shekara 1 bar duniya, sannan Ubangiji ya yanke hukunci gidigan akan ita riba. To ita ce Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina fa in lam tafa'alu fa azanu bi harbi min Allah wa rasulihi. Abdullah ya jera wajen abu guda biyar. Na farko ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda ka ba da gaskiya da Allah, kira ne wato nida'ur rahmani kenan, kira ne da Allah ar-rahmani yayi wato li ahlil imani, ga ma'abota imani in sun ga Allah, kiran da yafi komai daɗi kenan, wanda Allah da kansa ya ce wani mai imani. Shi yasa Hadibu dan Abi Balta ata lokacin da ya rubuta takardar nan zuwa Maka ya tsegunta masa Annabi alaihi salam zai yaki Maka. To Ubangiji ya saukar da suratul mumtahanati, farkon abin da ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Yana jin wannan ayar sai da ya faɗi sumanyi saboda daɗi, Allah ya sa shi cikin allazina amanu. Su ba'i sai daga baya farfado. To shi yake kira ne da'ur rahman, kiran Ubangiji ar-rahmani da isa ya ce allazina amanu. To bayan ce allazina amanu sai kuma ya biya da abu na biyu sai ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Abu na uku sai ce wazaru ma baqi minar riba, ku bar duk abin da ya shafi harka ta riba. Na huɗu sai ce in kuntum mu'minina, in fa mu'minai ne. Ma'anar din da ya saka wannan sharadin, in ba a bari ba to babu imanin kuma, shine sharadin. In kuntum mu'minina, in kun mu'minai ne sai ku bari, in ba ku bari ba to babu imani. Na biyar sai ce fa in lam taf'alu, in ba ku yi aiki da abin da nace muku ba na barin riba, fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi, to ku sani fa yaƙi fa ya faru tsakaninku da Allah da manzansa, an shiga yaƙi kuma. Shikenan magana ta ɓaci. To abin da Ubangiji yake kenan, sai Allah bai taɓa magana ya ce ka shiga yaƙi da shi ba kuma kun sa ƙafar wando ɗaya da shi da manzansa za ci gaba da yaƙar ka ba, sai arba kawai. Sai aka ce to meye yaƙi yake da shi? Dan kalmar da ya ce yaƙin nan yana da kyau fa duk mai hankali ya kalli yaƙi, ya kalli yaƙi ya ga me yaƙi yake nufi ne. Yanzu idan mutum ya je gurin da jirgin sama nan ya faɗa a Gwammaja, ai nan gurin ko ƙanin yaƙi bai kai ba, kai ƙurar yaƙi ma bai kai ba wannan, ko kusa. Tsautsayi ne kawai wani abu ya taho ya doki gurin yaƙi, ko gurin ake nufa a ɗauko makamai masu wato masu haɗari, ai ta jefowa gurin ba ƙaƙƙauta, ba magana yaro ko babba ko tsoho ko mai lafiya ko mara lafiya, kawai jefa shi za a yi da gangan. To yaƙi fa kenan, in ya zo maganar iyali babu ita, sun tarwatsa kenan, ɗa da uba sun rabu kenan, ɗa da uwa sun rabu kenan, miji da mata sun rabu kenan, wa da ƙani sun rabu kenan. Dukiyar da ka tara da wadda iyayenka suka tara maka da wacce kakanninka suka tara maka, tuni yaƙi zai tafi da ita kaf. Sai ka dawo mutsiyaci fafuratan baka da komai. Kadara ta gidaje ko ta filaye ba ta da amfani in ana yaƙi, motoci ba su da amfani in ana yaƙi, rumfunan kasuwa ba su da amfani ana yaƙi, gonaki ba su da amfani in ana yaƙi, kuɗi da ka tara ka zuba a banki kana da biliyoyi ba su da amfani in ana yaƙi. Komai tafiya yake. To sai Allah yake to ku sani fa kun shiga yaƙi da ni. Ma'anar wannan sai Ubangiji ya shiga cikin abin da yake samun ku ta hanyar yaƙi sai ya same ku a duniya kuma. Dukiyar duk da kuka tara da wadda iyayenku suka tara sai ta lalace kun tsiyaci. Ko yanzu ba haka ake yi ba. Maganar kwanciyar hankali ku zauna da kai da iyalinka lafiya da 'ya'ya da waye duk babu. Maganar darajar wani abu babu. Maganar a kula da lafiya babu, domin ana yaƙi maganar kiwon lafiya babu ita. Magana a ilimi babu ita. Maganar komai lalacewa yake idan kowa ta kansa yake. To yanzu gashi kowa ta kan nasa yake. Da idan mutum ya kare sai ka ga in aka ɗora shi kwana 7 zuwa 14 ya koma harkokinsa. Amma yanzu sai a yi wa mutum ɗori 5 bai ɗori ba. Saboda an riga an shiga cikin fushi, an shiga yaƙi da Ubangiji ya janye komai. Da idan aka ajiye ƙwaryar nono zuwa makarantar can ta bakin titi, idan aka buɗe ƙoƙon a nan sai mun gane saboda kanshin nonon. Amma yanzu ba ganin nonon muka ba za mu ji kanshi ba, saboda mai saboda an shiga yaƙi da Allah ta hanyar riba, Allah ya janye albarka take cikin nonon ma. Idan ka samu fulatani mai shekara 70 ko sama da aka tambaye shi Abinda saniya ɗaya da take barawa na nono aka tatsa, zai ce maka yanzu saniya biyar ba ta ba da wannan. Yanda ka sani da akwai ruwa ana kama kifi, yanzu duk ruwan ya janye ba kifin. Inda ka sani akwai dabbobi na dawa da tsuntsaye, ga zabi nan, ga galantoyi, ga abubuwa iri-iri, yanzu duk babu. Saboda an riga an shiga da Allah, kowanne yana neman tsari da ɗan adam ya nesa da shi saboda shi umancinsa. To shine maganar riba inda take da zafi. Sannan malamai suka ce meye dalilin da isa Ubangiji ko bai tsayawa da riba hukunci ba, ya ce ga hukuncin da za a yi zina, sai Ubangiji yanke hukunci ce duk wanda ita amar kaza. Sata, sai Ubangiji ce wanda duk ya sata a yanke masa hukunci kaza. Ƙazafi wanda ita sai ce a masa kaza. Wanda ya sha giya hukuncinsa a yi masa kaza. Wanda ya kisan kai hukuncinsa a yi masa kaza. Sai ka ce to ga riba kuma Ubangiji ya ɗauke ta zafi fiye da wayannan, amma bai ce ai komai ba. Sai malamai suka ce iya makwarar hukunci a duniya kisa, to riba ta wuce kisa. Saboda Annabi alaihi mutum huɗu ya haɗa, ya ce da wanda ya karɓi ribar, da wanda ya bayar, da wanda ya rubuta, da wanda ya shaida, ce hum fil ismi sawa. To wanne za a kashe, wanne za a bari? In an kashe wanda ya rubutu ko an kashe wanda ya shaida, wanda ya bayar da wanda ya karɓa shi ne za a masa? Aka ce ita riba wayannan mutum hudun duka sun wuce kisa, hukuncin kisa ya musu kaɗan, ya musu tsararo. Abu guda ɗaya ne ya cancanci riba ga masu ita kawai, shine jahannama, ita ce take da yanda za ta yi da masu wannan. Shi sa Ubangiji ya yanke mata hukunci ya bari, zai ce koran da masu mu'amala da riba wata yawman turja'una fihi ila Allah, kowa ya hankali da ranar zai koma ga Allah. Amma yau kun ga yanda ta zama, duk ko ina ka duba bankuna ne jama'a, kowa daɗi yake ji, ƙarar ake rubutawa banki kaza akwai ruwa mai tsoka, mutane kuma sun yadda. Kuma ko nawa ka tara zaka mutu ka basu, kuma zaka je ka tar da Allah. Aka ce kuma yaƙin bayan an yi wannan duniya kowa ya sha wahala, an shiga cikin kullaman talqahu yarfi ko daharahu lastu adri hadhihi dunya liman. Yau duk wanda ka gani mai mulki da talaka da yaro da baba, kowa kuka yake da zamani, ya ce ni ban sani ba wannan duniya yau tawaye ne. Da ku ana samun masu ita wanda suke jin daɗi ba sa kuka, yau ko babu wanda ba kuka yake ba, ko a ina yake. To baya ga wani aka ce in kiyama ta tashi, lokacin da Ubangiji zai sa mala'ikun sama ta ɗaya su sauko su kewaye mutum da aljan da tsuntsu da dabba, sai sun ninka waɗannan halitta su 10,000. Sannan sai a ce na sama ta shida, na sama ta biyu su sauko, sai sun ninka su 20,000. Sannan sama ta uku su sauko, sai sun ninka su 30,000. Sama ta huɗu su ninka su 40,000. Sama ta biyar su ninka su 50,000. Sama ta shida su ninka su 60,000. Sama ta bakwai su ninka su 70,000. Sai an matsatsa, an matsatsa, an matsatsa, ana haɗewa da juna kamar alewa ta ji zafin rana. Sannan ka rana dab da kawuna, kuma sannan Allah ce waji a yau mai izin bi jahannam, sannan zo da jahannam dan ta gyara fili. To a wannan lokacin ne Ubangiji zai ce duk wanda ya mu'amala da riba ya ɗau makami ga ranar yaƙi ya fito a yi. Shi ko idan aka fito yaƙi, abokin gaba ya fito da makami ka fito, dan ka nuna raunin ka zai ji tausayin ka, ai kama ka zai dama ya maka kaca kaca. To ran nan za a yi yaƙin da Allah da wanda suka yi riba, harkar riba. Saboda haka muke jan hankalin al'ummar mu, duniyan nan ba nawa take, yau me wani zai yar wani ya tsinta, babu, ta ƙare. Saboda haka ya kamata mu kama Allah, mu rabu da yaudare yaudaren da arna suke mana, ake zuga mu, kowa yake shiga cikin wannan harka yake ganin zai samu kuɗi. Ba a samun kuɗi sai dai karaya, ba a taɓa samun wanda ya shiga ciki ya fita lafiya ba. To don haka nake jan hankalin mu ya hattara, mu kiyaye, mu rabu da wannan muguwar al'ada ta riba, kamar da Ubangiji ya ja hankalin mu akai mu bata kuma ya hana mu. Sai shi ya ce wani hau zalika da makamancin wannan, fatan damu ala zalika, sai kai da na sani akan wannan, wata zamiru fil qalbi ala tarkil audi, kuma ka kudire a zuciyarka wato kayi niyyar barin komawa ila misliha abadan, zuwa misalin wannan laifin har abada ba za ka koma ba. Sai ya ce wasalis, laifi na uku kuma ko zunubi na uku shine zunubin bainaka wa bainal ibadi, shine laifin da yake tsakaninka da kuma bayin Allah. Wa hiya as'abu, wannan shine mafi tsanani. Dan na Ubangiji shine an ce an fi zakar masa afwa, to shi Ubangiji in yayi maka azaba ma ba karuwa zai ba, in yayi maka rahama ba zai ragu ba. Dan haka aka fi tsammatar afwa a gurinsa, kuma dan shi daga cikin sifofinsa akwai al'afu, in ka nema sai ya yafe maka, in ma baka nema ba in ya so saboda falalarsa kawai sai ce ya ƙyale ka.
Shikenan magana ta wuce, ba wanda zai ce da shi Allah dan me kai haka, ba zai ragu ba. Amma na bayi fa su masu buƙata ne. In kiyama ta tashi kowa ya ga ana auna aiki sai yayi nauyi sannan ake wucewa, aka ce ga wani yana da haƙƙi, kana da haƙƙi a kansa, a je a nema a ɗebo sallolinsa a zuba maka yaya. Al-Imam al-Qushairi ya ce idan aka zo sallah guda 700 lafiyayya karɓaɓɓiya, ita ce za a ce da mutum ga ta nan ta yi daidai da danika, sai ce a'a, wani danika ta tafi wannan sallah tasa guda 700, saboda ya san a lokacin babu kuɗin sai sallah. Ita fa danika abu ne mai ƙarancin daraja, saboda sai an samu danika 5 sannan take yin anini ɗaya. Wanda ya san lissafin anini ko ya san sai an yi anini 5 sannan yake yin 100, 100 kuma sai an yi guda 2 sannan yake yin kwabo. Kwabo kuwa a tsarin da sai an yi 12 sannan yake silai, kafin ga wanya da mai da kwabo guda 10 shine silai. To silai kuma sai an yi guda 10 sannan yake yin me? Sannan yake yin naira kwandala ɗaya. To ka duba ga awan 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 sai ga mutum gama da an zaka shekara 100 a rayuwarka a ce duk sallah kake ba za ta iya biyan kwandala ban ka cuci wani a lahira, sai dai in yafe maka akai, amma baka da ibadar za ta biya wannan. Shi yasa ce mana wahiya asabu, ita ce mafi tsanani. Shi kuma Ubangiji ya alkawari ba za ka taɓa shiga aljanna da haƙƙin wani akan ka ba, wancan ya ganka da haƙƙinsa kuma ba shi da ikon da zai kai ƙararka a karɓa masa, Allah ba zai wannan zaluncin ba. Ko ba zai kai wani wuta ba, kai kana aljanna, wancan yana wuta ana mar azaba, amma shi yana da haƙƙi akan kana aljanna, ba shi da damar da zai ƙara a ba shi haƙƙinsa, Allah ba zai haka ba. To shi za ake son a kiyaye, a kaucewa haƙƙin bayin Allah ko ta wace fuska, ko da kwa ta harara, an ce ko ta gurin zama a zo kana da dama za ka matsa mai zauna ka babbake ka ki, sai a ɗebe sallolinka a biya shi gobe. Ai haƙƙin bayin Allah abu ne mai tsauri, ko ka hantari mutum, ko ka zage shi, ko ka harare shi, ko ka yi masa kallon shekeke, duk ibada ka za a ba a biya. Allah ya kiyaye mu. Shi yasa aka ce a ita kiyama mutum ya fi ba abin da mutum ya ƙi jini a kiyama irin wanda ya taɓa sani. Kamar yadda a duniya ba abin da mutum ya ƙi jini irin ya je inda bai san kowa ba, to lahira ko ba abin da mutum ya ƙi irin ga wanda ya sani, saboda wata mu'amala wataƙila ta gudana zalunci ya shiga. Kuma ga Annabi Dauda alaihi salamu da aka yi masa wannan fatace inna kasira min al-qula da'i ne labgi ba aduhum ala ba'd, fi yawa haka suke. Kaga kuna zaune a gida da mutum ko shago ɗaya, ya aje takalmi na wanka, ba izinin sa kurin ka sace shiga wanka, sai ka suru takalmi ka shiga wanka ka fito, ka ɗauka ba komai, sai a biya shi da sallolin ka kaf. Ai wanda ya yarda za a tashi alkiyama to ba zai taɓa yarda shiga haƙƙin bayan Allah ba. Su ya san Allah ba zai taɓa bari ba. Sai Shehu ya ce wahiya a ƙasamun shi zunubi da yake tsakanin bawa da ƴan uwansa bayan Allah suna wato kashi-kashi ne. Sai ce qad takunu fil mali, yakan zama a dukiya ne, ka yi rance ka ƙi biya, ko ka je ka yi masa zamba cikin aminci, ko ka yi masa ƙaryar wata larura kuma ba larura ba ce ikawai ibaka, ko ka karɓi canji ka manta baka dawo masa da shi ba, ko ka ce da Allah wani ba ni kaza kafin na tashi kuma ka ƙi tashin, ba za ka ba shi ba, ko ta wace fuska da dukiyar wani ta shiga hannunka, to wannan laifi ne, sai ka ƙoƙarin warware. Wafin nafsi kuma takan zama a rai, wato ran gundugularsa gaba ɗaya, wato ta kai mutum ya kisan kai, ko kuma ya taɓa lafiyar mutum, ko kuma gaɓarsa, ko ya doke shi a jiki, to duk wannan fin nafsi kenan, ko kisa ko rauni ko duka duk ya shiga ciki. Wa fil irdi, haka kuma ya shiga cikin mutunci, mutum ya je wa mutum ƙarya, ko ya masa yarfe, ko ya yi da shi, ko kuma ya yi masa buhutanu shine kire, ko kuma abin da ake kiransa ifku, yaji ana faɗa wani labari a kansa ba mai daɗi ba, amma bai samu tabbas ba, shi ma ya ci gaba da ɗorawa. Wannan shine ifku. Uban yana cewa izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minina. A wani guna cewa tasabunahu hayyinan wa huwa indallahi azimun. Wani ɗaukan sa sassauka amma gurin Allah babba ne. A ji a ce wani ai yanzu yanzu nan wani aka yi mar kaza, ko yanzu yanzu nan wani ya samu kaza, ko yanzu nan wani an saye shi an bashi kaza, kowa da ya ji kawai sai ci gaba da tsorawa. To wannan shine ifku, laifi ne babba, baka da tabbas. An ce sai mutum ya hau siraɗi, to zan da yafi kowanne wahala shine na haƙoƙin bayan Allah, shine ƙarshe ga aljanna kana hange ka gama wuce duk wahalan nan. To fa sai kuma an yi da gaske, masu imanin ma suna ta addu'a, Rabbana atimim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ana ta magiya cika mana haske, kada ya mutu, kada ya mutu, kada ya mutu. To wanda hasken sa ya mutu mudus sai dai ya fada. Ana ta yi kowa tafiya da kanin wani, ba mai hangen dan uwansa ko kiransa. Duk filin alkiyama babu inda yafi raɗi hatsari. Annabi alaihi salam sai ya zo gurin yana Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim. To a wannan gurin ne in ka je to wajen ƙarshe duk haƙoƙin bayan Allah a nan za su cuci mutum. Sai su cuci mutum a wannan gurin. Sai a tsaye da mutum a ce haka a duniya ka ce wane yayi kaza ko? Sai wani ya ce dakata sai ka ba da tabbas. In babu tabbas kenan. Mutum ya san ba zai wuce ba, faɗawa zai yi. To haka dole ne mu iya da harshen mu a irin wannan. Sai ce wa fil hurma. Haka na cikin hurma ta mutum shine iyalinsa. Mutum ya je taɓa masa iyali ko ya zige matar wani auren su ya mutu, kaga hurma ce wannan. Ko iya yaudara matar wani ya zina da ita, wanda aka tambaya Annabi alaihi salam wani laifi ne yafi wato baya ga shirka, sai ce wato baya ga shirka ga kisan kai, sai ce azzina bi halilatul jari, zina musamman da matar makoci, wannan ya komai laifi a gurin Ubangiji. To shi wannan kuma rikicin sa ma an tuba ko sai an yafi, sai mijin ya yafi. Yace wa fi dini, haka kuma yakan zama a cikin addini. Amma na cikin addini shine mutumin da zai yarda da kai ya amince, ya kawo kansa akan addinin yake so ka dora shi hanyar Allah, sai kuma sai ka dora shi a hanyar zaka cimma burinka, kai amfani da shi a wannan gurin ka cuce shi. Ubangiji sai ya fitar masa da haƙƙinsa akan wannan. Dan wanda zai cuta a addini ya fi masa sauƙi ije ya rufe molo ko kuntigi ko garaya, ko ya je ya ɗan kace kaura, ko ya je na uwale, ko ya je mazawayin kasuwa, duk ya fi masa sauƙi a gurin Allah akan ya fake da addini ya amfani da mutane cimma burinsa. To da shi Allah bai ka addini dan ka cimma wani burinka ba, sai dan kawai bayansa su bi shi yanda yake so, kowanne ya tafi lahira ya tsira. Sai shi wace fatastahillu ma amkanaka, sai kai ƙoƙarin warware wannan abin ka halitta shi ma amkanaka, mutukar abin da iyo gare ka, fi kulli ma zukira, cikin abin duk da aka ambata, cutar da kai wa dan uwanka a dukiya ko a lafiyarsa ko a ransa ko a mutuncinsa ko a iyalinsa ko addininsa, to kai ƙoƙarin halitta wannan abin ka warware shi. Idan mutum zuwa yayi da mutum zai je ce jama'a magana nan da na faɗa akan wani fa ba daidai na faɗa ba, mutum ya iya ƙaryata kansa ya ce don ku sani, ya kuma koma ya samu wanda ya ce masa ya fiye mu. Duk abin da aka yi nuna sai mutum ya samu warware wannan in dama ta samu. Ya ce malam yumkin, wanda ko bai yi za ka iya ba, ko wanda kuka yi mu'amalar shi ta dukiya ya tafi ko ya mutu, ko kuma wanda kuka yi mu'amalar ka cuce shi ta hanyar iyalinsa ko ta hanyar zina da ita ko wani abu, mutum ya ga hanyar duk da za a yi wannan abin warwaro ɓatacciya ce ba kuma zai iya ba. To shine ya ce raja'ata ila Allah, sai ka koma kuma ga Ubangiji bi tadarru'i, wajen kaskantar da kai, kai taiwa Allah magiya, wasirki da kuma gaskiya ta rayuwa ga baki ɗaya, liyurdiyahu anka, domin ya gamsar da shi ga baranka yawmal qiyama, ranar kiyama. Sai Ubangiji ya ce wane ƙyale shi, ko ya nuna masa wani gida kasaitacce, ya duba wannan zaka iya biya. Ya ce a'a Ubangiji wannan waye? Sai ce ai ba wani mai kuɗin da ya isa sai wannan. Sai ce ai na sayarwa ne. Ce waye zai iya? Sai ce ko kai ma ya za a ce? Sai ce wanda duk ake bin dan uwansa wani haƙƙi in ya haƙura ya fiye masa ne sai in bar masa shi. Sai Ubangiji wai me nake da wancan na bari. Sai ya ce to shiga kamaninsa ku tafi. To in Allah ya so maka shikenan sai ya wannan. Amma aka ce babbar hanya take sa a samu haka ita ce ka zama mai sasanta tsakanin bayin Allah. Shi ko mutumin yau ba shi da musifa irin ya ga fitina ya ci gaba da kunna wuta. Idan wata fitina ta tashi a unguwa, wanda ya shekara 10 ba baya da unguwa ce cikin dare, to sai ya daina komai, sai zo da shi za a dinga wuni saboda ya dinga rura wuta. Saboda rura wuta. Idan tsakanin dan uwa dan uwa matsala ta tashi, sai ga an zo ana ta zigawa, ba wanda zai ce a bari. In dai zaka ga bayan Allah a cikin matsala ka sasanta, to shikenan wannan shine sinadarin da in an je kiyama, in duk jama'a sun maka cikui sun rirriƙe ka, an maka kicin kicin za a biya. Sai Allah ce shi kuma tunda yake bai taɓa wurin matsala ba sai ya warware ta. Sasanta tsakanin bayan Allah ke, ni kuma na fi shi karamci, ba zan bashi shi kuma yau Ya fada cikin matsala, ana neman haƙƙi a gurin su shiga cikin rigima ba ni ko ban warware masa ba, ai rayuwar sai kare a wannan, ni ma kuma zan masa ka. Sai Ubangiji ce duk abin da ake bi sai ya biya, sai a ce a ƙyale ka. Amma yau mutanen mu ba sa son sasanta mutane, kullum banda hura wuta su dinga jika mutane ai fitina, babu abin da jama'an mu suke yanzu. Kuma ga su ga cutar bayan Allah, kuma ga shi sun yi hanyar da za su bi su tsiran, ita ma kuma toshe ta suke. Sai dai Allah ya kiyaye mu, kuma Allah ya sauke mana. To shine ya ce yurdihu anka yawmal qiyama, ya samu ya gamsar da shi ga barin ranar kiyama, to ya sa shi ya yadda ya ce ya haƙura ya bar maka wannan haƙƙi, ko a ɗauki wata taska ta Ubangiji a biya ka, a ce shikenan ƙyale shi, magana ta wuce. To wannan shi ake buƙata. Sana gama bashi aka ko aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Madalla. Tuna mun ma kuma ai da kun tuna ma sai in daɗe karatu in yi na minti 10 zak. To ai na manta. Zaka Allah ya yafe mun. Madalla.
Sai saka da alheri.